Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya, littafi na biyar na marubuci Ismail Ibn Abdullahi, wadda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da aka yi gaba da gaba tsakanin biroyi da kuma dakarun Sarki Gofal, sai aka kama kallon kallo. Nan fa kowane ɓangare ya kama tunzura, yana cika yana batsewa. Sarkin yaƙi ya daka wa wa'annan biroyin tsawa ya ce, ya ku taron biroyi, ku sani shekara da shekaru muna tare da ku a wannan gari. Ku kuna a cikin daji, mu muna a cikin gari, babu rikicin da ya taɓa haɗa mu, saboda haka ku miƙo yarinyar nan in kuna so ku ci gaba da zama lafiya. Wannan birin da ya kawo ni ya juya ya kalli ‘yan uwansa, suka yi mai alaman cewa sam ba za su ba da ni ba. Take birin ya yi ƙara, ya nuna dakarun nan, ya yi musu alaman cewa su bar dajin. Ran sarkin yaƙi ya ɓaci, ya kururuwa, dakaru suka yi atisaye, ya ba da umarni da a faɗa ma wa'annan biroyi. Take suka yi kansu suna ihu, su ma biranyin suka yi wani irin ƙara gami da bugan ƙirji alamar rantsuwa, su ma suka sheƙo a guje, aka yi taho mu gama. Aka yi wata haɗuwa irin ta mutane da birirrika danƙari. Yaƙi mai tsanani ya ɓarke, tabbas mutane sun gane kuskurensu domin kisan gilla da waɗannan birirrika suka riƙa yi wa mutane, sai dai kaga gwaggon biri na tattake mutane yana make na makewa, su ma mutane ba a bar su a baya ba, domin jarumai haka suke kutsawa suke farki cikin birirrika. Kai yaƙi babu daɗi, domin sai da aka maida dajin fili, a ƙarshe mutane suka ga biroyi na neman hallaka su, ai take suka ranta a na kare, inda waɗannan birirrika suka kama murnar cin nasara. Tun daga wannan rana na cigaba da zama a daji tare da namun daji ba tare da wata matsala ba, domin baki ɗaya namun daji sun san ni kuma sun yi matuƙar sabo da ni, saboda haka duk muguntar dabba ba ta cutar da ni. Kawai sai in kama zaki in ɗare bayansa, ya yi ta yawo da ni a cikin daji, in na ga dama in hau giwa ko ɓauna, na zama tamkar sarauniyar namun dawa. Domin ina sarrafa dabba iya girmanta, kuma na haramta ma kaina cin naman daji, ko da kuwa tsuntsu ne ko tsutsa, matuƙar a daji take rayuwa to ba na cin ta. Abincina ya kasance ne 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki. Na samu cikakken horon yaƙi a wurin waɗannan birirrika don na zama hatsabibiya, na kasa na kasa na tsare, na hana duk wani mafarauci shigowa wannan daji. Mun sha arangama da manya-manyan mafarauta, amma ko dai in kashe ko kuma ya nema ma kansa sauƙi ya gudu. Sannan har ta kai babu wata dabba da bana jin maganarsa. Tsawon shekara ta 5 a wannan daji, ashe Sarki Gofal yana wani mummunan shiri ne da haɗa rundunar ƙare kukanka domin ya tunkare mu ya yaƙe mu ko ta wacce hanya. Al'amarin Yarima Samar kuwa, lokacin da ya ga Yarima Fadil ya yi nasara a kan Aljana Guldil, ta saki takobin nan bisa tilas, yayin da Yarima Fadil ya ta yi mata ruwan addu'o'i, ta ji kamar za ta ƙone, ta saki wannan takobi ta yi sama domin neman tsira da rayuwarta. Sai tsananin mamaki ya kama Yarima Samar, ya dubi Fadil ya ce, gaskiya lamarinka na da matuƙar ban mamaki, tabbas addininka na da ƙamshin gaskiya. Yarima Fadil ya yi murmushi ya ce, ba ƙamshin gaskiya ba ne addinina, gaskiyar ce tsagwaronta, lallai nan gaba kaɗan za ka yarda da maganata. Suka ci gaba da tafiya a dokar daji, sai da suka yi tafiya mai nisa sai suka riski wata ƙatuwar kogi ta kai ta dawo, kuma babu hanya sai dai su bi ta kan kogin. Yarima Samar ya dubi Fadil ya ce, aiki ya gan mu, yanzu dole ne mu ɗauki tsawon kwana 3 domin sassaƙa jirgin ruwan da za mu hau mu tsallake kogin nan. Yarima Fadil ya dafa kafaɗan Samar ya ce, kada ka damu, in dai muna tare da Ubangijina to shi ne zai taimake mu. Yarima Samar ya ce, ta yaya kuwa zai iya tsallakar da mu, ko ko tsuntsaye za mu zama mu tashi sama? Yarima Fadil ya ce, ka sani shi Ubangijina ya fi ƙarfin ido ya gan shi, amma shi yana ganin komai kuma yana taimakon kowa.
Abin da nake so da kai shine ka shirya shirin matsanancin yaƙi, domin a ruwan nan akwai wasu hatsabiban dodannin ruwa, tabbas sai mun jajirce za mu kuɓuta a hannunsu. Kawai sai Yarima Fadil ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, ya shafa a fuskansa, sai ya kama hanya ya nufi ruwan nan, ya ce ma Yarima Samar, "Zo mu je." Take ya faɗa ruwan nan, inda ƙasan yana taka ƙasa haka ya taka ruwa. Yarima Samar ya yi tsaye a bakin kogi ya kasa shigowa. Yarima Fadil ya ce, "Kar ka damu, lallai ka ambaci sunan Ubangijina ka shigo kogin nan, shi kuma zai kare ka." Take Yarima Samar ya ambaci sunan Allah ya shigo, nan fa ya sha mamaki domin jin shi ya yi tamkar yana taka tudun ƙasa. Sai kawai ya ce, "Allahu Akbar." Ni ma dai na ce Allahu Akbar. Yarima Samar ya yi matuƙar mamaki ganin yadda yake tafiya a saman ruwa tamkar yana gudu a kan turɓar ƙasa. Yarima Fadil ya dube shi ya ce, To yaya, shin ka sha mamaki ne?" "To a cikin ikon Ubangiji na lallai baka komai ba." Yarima Samar ya dubi Fadil ya ce, "Kana nufin cewa Ubangijinka ba zai taɓa barinka a cikin uƙuba ba?" Yarima Fadil ya murmushi ya ce, "Ka sani ya kai Yarima Samar, Allah Ubangijin kowa da komai yana jarabtan bayinsa da masifu kala-kala domin ya gwada imaninsu. Saboda haka duk wani musulmi a shirye yake da ɗaukan ƙaddara, faɗuwa ko nasara. Lallai mu mun amince daga Ubangiji ne." Ko da Samar ya ji kalaman Yarima Fadil sai ya ƙara samun natsuwa da addinin Musulunci, ya ji cewa lallai zai iya karɓan addinin nan ba da daɗewa ba. Suna cikin tafiya sai suka ji ruwa ya kama tamɓal-tamɓal yana ƙoƙarin kifar da su. Ruwa ya shiga toroko yana rimi yana tashi sama, nan fa hankalin Yarima Samar ya tashi. Yarima Fadil ya kalle shi ya ce, "Lallai muna cikin hatsari domin za mu gwabza yaƙi ne da wasu miyagun kifaye nau'in mari babban kifi. Tabbas suna da haɗari, sai mun jajirce a wannan yaƙi. Lallai wannan kogi ita ce masifa na farko da za mu fuskanta." Kwatsam sai wasu markaɗa-markaɗan kifaye suka fara keto ruwa suna nufo su Yarima Fadil tarkashi. Waɗannan kifaye da muni suke domin girmansu ya kai bijimin saniya. Suna da wasu manya-manyan ƙari guda biyu a kwiɓinsu, hagu da dama. Tabbas kowane kifi matuƙar mutum ya yi sakaci ya afka bakinsa, ba makawa kifin zai iya haɗiye shi. Nan fa kifayen suka shiga kawo musu wafta, nan fa yaƙi ya ɓarke tsakaninsu. Gumurzu ya gumurzu, yaƙi ya yaƙi, da ƙyar suka iya kashe kifaye shida, inda Yarima Fadil ya kashe huɗu, shi kuma Yarima Samar ya kashe ɗaya da ƙyar. Tabbas sun kusa hallaka a cikin wannan kogi domin ƙarfinsu ya kusa ƙarewa, inda su kuma waɗannan kifaye a lokacin ne ma suke jin masifa da bala'i. Ko da Yarima Fadil ya ga suna neman su halaka a wannan kogi, sai ya ɗaga hannayensa sama ya kama yi wa Allah kirari yana roƙonsa ƙofar tsira. Ganin haka shi ma Yarima Samar ya ɗaga hannayen sama yana maimaita duk wata kalma da Yarima Fadil ya faɗa. Ho ho, take fa suka samu agaji daga Ubangiji, suka ji wani masifaffen ƙarfi ya ratsa ilahirin sassan jikunansu, suka ji tamkar sun tunkari za su iya tunkarar duniya da yaƙi. Ho ho, ai sai fa suka fidda wasu jajayen gatara wadda aka sana'anta su da zallan baƙin ƙarfe. Yarima Fadil ya kwaɗa kabbara, shi ma Yarima Samar ya kurara kabbara, suka afka wa'yannan kifaye da sara tamkar masu saran busassun itatuwa. Nan fa yaƙi ya sauya salo domin kifaye sun ji azaba. Suka nemi gurin ɓuya suka rasa domin saboda masifa ko kifi ya lume ruwa sai su ma sun danna nutso sun bi kifin nan sun kafta mai sara. Kankace haka kogi ya canza daga fari ya rine da jini, ya zama kogin jini. Suka yi kaca-kaca da kifayen nan. Sai da suka rage su biyu rak a tsakiyar kogin, tun a cikin ruwa Yarima Samar ya karɓi kalmar tsira ya musulunta, sannan suka haura tudu. Suna fita suka baje a ƙasa suna mai da numfashi da ƙyar saboda wuya da azaba. Suna cikin wannan ruwa shi kuwa Sarki Gofal ya haɗa runduna ta dakaru miliyan 1 da makamai da kuma bakunan wuta, inda ya jagoranci runduna suka nufi daji domin su gwabza yaƙi da waɗannan birrika. Daruba ta ce, "Ina cikin daji ina wasa da wata magen daji, sai na ji hayaniya maras kan gado, na falfala da gudu na kama wata doguwar bishiya na ƙure mata tsawo, sai na hango taron dakaru da miyagun makamai da bakunan wuta. Hankalina ya tashi, zuciyata ta karaya, tabbas Sarki Gofal ya mana mugun nufi domin sun zo ne su ƙone mu da ranmu.
Na yi maza na sauko na fara tattara namun daji. Sun yi ƙoƙarin su afka wa mutane, amma sai na hana su domin na san ba za mu yi nasara ba. Na fara kaɗa su da mu bar dajin. Wayyo! Ai sai mutane suka fara sauke mana ruwan kibiyoyi, nan fa suka fara kashe namun daji. Abin gwanin ban tausayi, gudu muke domin neman tsira, sai Sarki Gofar ya yi umarni da a banka wa dajin wuta. Ayya! Gaskiya na ga rashin imani na ƙarshe. Haka manyan dabbobi da ƙanana suka yi ta mutuwa, sai da muka kwana 3 cir muna gudu sannan muka samu muka tsira. Tabbas dabbobi da yawa sun mutu, domin lokacin da muka samu kanmu da ƙyar sai na ga a cikin kaso 100 na dabbobin dajin nan kashi 60 sun mutu. Kawai sai tausayi ya kama ni, take na fashe da kuka baki ɗaya. Dabbobin nan su ma kuka suke yi, duk rashin tausayin mutum in ya gan mu sai ya yi kuka, sai da muka ci kuka ya ishe mu sannan na miƙe na kwarara ihu, take suka shiga hankalinsu. Na fara magana da kakkausan murya ina cewa, tabbas mutane sun shammace mu, sun cuce mu, sun yi mana ɓarna mai yawa, to mu ma sai mun rama. Na dube su na ce, shin kun amince mu ɗau fansa? Baki ɗaya dabbobin suka yi wani irin ƙogi da hayaniya, alamun sun yadda mu ɗau fansa. Na girgiza kai na ce, tabbas fansar mu a kan mutane ba za ta yi musu kyau ba. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Sihirtacciya na marubuci Ismail Abdullahi, wadda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.